Umar, an haife ni a garin Sokoto a Alƙibla Layout. Na yi karatu a Tambuwal tun daga primary school har zuwa secondary school. Da haka kuma na yi karatun Arabi a can har zuwa saukar Alƙur'ani. Bayan nan kuma sai na rubuta jarabawar share fagen shiga jami'a, inda na samu karatun fannin shari'a a Usmanu Ɗanfodiyo, wanda a yanzu haka ina aji uku. Wannan shine taƙaitaccen tarihin rayuwata. Eh to, zan iya cewa karatu. Na kasance tun ina aji na ɗaya a secondary school nake ƙoƙarin sai in ga na karance-karancen abubuwan da ba rayuwarmu na nan ba, ko kuma abubuwan da ina so in ji labarin mutane haka. So sai na kasance ina yawan karatu sosai har lokacin da na kai aji uku na secondary school. Kuma sai na kasance mai yawan tara mutane haka kawai a cikin aji in zauna in ba su labari, in ba su labari, masu kuka su yi kuka, masu dariya su yi kuka, sai an ƙare labari ƙarshe za a ce min ya sunan labarin, babu suna saboda kawai na ƙirƙira labari ne na ba su, sai a dawo da dare. So daga baya kawai bayan mun yi hutun rubuta jarabawar JLC, irin zaman da ake na gida haka, zaman banza, sai kawai ina karɓan wayan sister na haka sai na ga ana rubutu online haka, online novels. Na fara karatu wani littafi na Khadija Sidi na ciwon ƴa mace. So sai na ji a ga hanya mafi sauƙi da ina tunanin ya za in zama Fauziya D. Suleiman ko kuma in zama Takori Kabara ko sauransu, su da suke yi a rubuce a buga sannan har a kawo garuruwa. So me zai hana ni ma in fara yi a waya? In na rubuta a waya zai isa ko ina ba tare da na wahala ba, tare da na kashe ko sisi ba, tunda yanzu ba zan iya sponsoring kaina in buga littafi ba. Kawai sai na yi amfani da wannan damar, ni ma sai kawai na fara rubuta labari a social media. So zuwa yanzu aƙalla zan ce na rubuta cikakken novel haka, aƙalla zai kai 15, sai kuma short stories haka, ƙananan labarai waɗanda ba su wuce kalma 2000, 1500, 3000 zuwa aƙalla 20. Gaskiya, na fara rubutu da tunanin kawai hobby na ne, ba wai zan ɗauki rubutu sana'a ba ne, kawai zan yi na lokaci, in na samu wani abu da ya fi mun ko kuma karatu ya fara ɗaukar hankali na zan ajiye rubutu. So ban san ya aka yi ba, kawai sai na gani tsundum a matsayin rubutu ya zama matsayin sana'ata wadda nake ɗaukar nauyin kaina da kuma yin ababen da dai ba su gagare ni ba. So na samu nasarori gaskiya da yawa daga cikin rubutu, saboda ina rubuta radio drama wanda kuma ta hanyar nan ana biya na kuɗi haka. Kuma tunda na iya rubuta ƙananun labarai haka, gajeren labarai, ina yawan shiga gasa kuma alhamdulillahi an ɗan samu. So na samu nasarori gaskiya da yawa. Ok, to akwai gasa ta farko da na fara ci ta zahiri, ba irin wadda ake online ba haka. Ita ce ta makarantar Malam Bambaɗiya da Pleasant Library da ke Katsina a shekarar 2018, inda aka yi wata gasa ta rubutun kimiyya saboda ana son a buga labaran wa ɗaliban primary school da secondary school haka da malamansu. So sai na shiga gasar, da na shiga gasar kuma cikin sa'a sai na yi nasara cikin labarai 10 da aka ɗauka aka za a tace su sannan kuma a wallafa su a rarraba a makarantu ne. So ita ce gasa ta farko da na fara ci. Muka je har garin Katsina aka yi workshop da su Prof Malumfashi, Ado Ahmad Gidan Dabino na kusan kwana 2, sannan aka tace labaranmu, aka nuna mana yadda za mu tace su da kanmu, sannan aka ba mu kuma wani ihsani. So wannan ita ce gasa ta farko kuma gasa ta farko da na fara samun kuɗi. Sai kuma akwai gasan Aminiya Wadda labari na ya shiga cikin top list ɗinsu, wanda har an buga labarin, haka kuma an ba mu certificates. Haka zalika kuma akwai gasan BBC, wanda a shekarar 2020 na samu nasarar zama kaza ko zakara zan ce, inda na samu alawajar dala 2,000. Sannan kuma na samu kyaututtuka daga baya da dama, tun daga kan littattafai da damammaki da sauran abubuwa dai. Sai kuma akwai gasan Ɗan Giwa, ita ma haka, inda labari na shi ma ya shiga cikin labarai 10 da za a wallafa. So, haka dai da sauran ƙananan gasuka haka da muke shiga na online. To gaskiya zan iya cewa ƙalubale na farko da na fara samu shine tun lokacin da na fara rubutu, da yake na fara kuma da ƙananun shekaru. So na ɓoye kaina kan matsayin ni ce marubuciya har na tsawon kusan shekara 3. Kuma ba wai don labari na baya samun karɓuwa ne, a'a, har 'yan gidanmu za su karanta labarin, sai dai sunan da nake amfani da shi a matsayin marubuciya ba su san da cewa ni nake yi ba. So daga baya kawai sai na yi tunani na ce, a'a, to tun da dai ba wani ba batsa nake rubutawa ba, ba wani mugun abu nake ba, labari ne nake rubutawa wanda na rayuwar mutane, abun da ya shafe mu, abun da yake faruwa, sannan menene maslaha da hanyoyi da dama da in mutum ya bi zai iya samun ci gaba a rayuwarsa. Kuma na ga ya karɓi kowa ne, har 'yan gidan ma yayyina suna karanta, so me zai hana in bayyana kaina? So da na bayyana kaina, na yi tunanin irin a ce ina zan in ci gaba da rubutu, but da suka ga cewa ba wai ina yin rubutu ba ne sabida wani dalili na banza, sai na samu support daga iyayena haka kuma daga yayyuna. So kuma haka lokacin da na fara cin gasar aka ce sai mun bar garin Sokoto mun tai har garin Katsina wurin yin workshop. Shi ma da farko na yi tunanin zan samu matsala haka. So sai na haɗa mamata da Prof Ibrahim Malumfashi, ya mata bayani da alƙawarin cewa za a ɗau amana ta ne. So irin dai haka dai, in ka san dole mutane za su fara wasu maganganu, ya za a yi mace da ita za ta je nan, ta je nan harkar rubutu. Misali yanzu ina rubuta Albishirin Ku 'Yan Garin Baki So, so zan tashi in ɗau ƙafa daga nan har in je garin Kano, in share sati 2, sati 3 duka wurin rubutu. So da yawa za ka ji yanzu za ku bar ta tana harka. Akwai ma wanda kai tsaye ya kalle ni ya ce mun akan harkar rubuce-rubuce ya sa na ƙi yin aure, ina nan ina zaman gida har sai na tsofe. So wannan kuma duk ba abun damuwa ba ne, saboda ni ina samun support daga iyayena, saboda sun san me nake yi, sannan sun san amfanin haka nan da in jira sai na roƙi wani ya bani abin da zan taimaka wa kaina tun daga karatuna har sauran abubuwa. Gwara in ina da hanya wadda da ƙwaƙwalwata zan yi amfani. So why not da zan iya amfani da ƙwaƙwalwata in ribanci kaina? So gaskiya ni ƙalubale na, bani da wani ƙalubale da ya wuce kawai dai irin maganganun mutane haka, sai ko masu ganin yanzu ai ke kin zama, kin ci gasar BBC, shikenan kin share mutane. Kuma ba haka ba ne, akwai hali na mutum kuma hali na marubuci. Duk inda aka san marubuci za a san shi da yawan rashin son shiga hayaniya da kuma son keɓantaccen lokaci na kai ne. But mutane da yawa ba su fahimta haka ne, sai su ga kaman kana yi ne saboda kana jin kanka wani abu, kuma ba haka ba ne. To zan ce rubutu a jihar Sokoto, ban san dalili ba, akwai tarin matsaloli da yawa. Sabida ban san ya aka yi ba, ko da na tashi matsayin marubuciya ni ban yi rayuwa cikin marubutan Sokoto ba, ban ma san su ba. So rayuwata bata wuce, ban ma yi tunanin akwai marubuta a Sokoto ba. So kawai na san akwai marubuta Kano, Katsina, Kaduna, ina da ina. So da su muke aiki. So daga baya sai na ce, a'a, to me yasa za a ce ko taro za a yi na marubuta ko workshop za a yi ko menene sai na je wani har wata ƙasa har wani gari. Nan Sokoto ba mu da marubuta ne? So sai na fara bincike haka. Ina tambayar manyan marubuta can da na sani ko sun san wani marubuci Sokoto da za a iya haɗa ni. Sai aka haɗa ni da Kabir Asada. Da Aka haɗa ni da Kabir Asada da nake ce da na zauna na bashi labarin yadda nake so in ga marubuta mu haɗu da su, saboda a Kano za ka ga ana haɗuwa marubuta ranar Lahadi a je State Library a zauna a yi karatu, a gabatar da labari. So za ka ga ƙananan marubuta suna ta tasowa, kuma mutum ko baya jin ƙarfin gwiwa, in ya ga 'yan uwa ne da yawa inda ba su iya ba da wanda suka ƙware, za ka ga shi ma ya ji zai iya. So sai ya ce mu harkar rubutu a Sokoto kamar ta yi kwana, kowa yana rubutu a Sokoto yanzu saboda kawai kuɗi, ka gane? So ko kuma so don haka babu wata ƙungiya kai tsaye a nan ta marubutan Sokoto da za a ce gata. But still dai har yanzu muna ƙoƙari mu ga mun haɗa kan marubutan Sokoto saboda mu fito da tsare-tsare. Though muna yi yanzu haka a online, muna da group na Sokoto Writers Online, kuma muna ƙoƙari mu ga cewa nan gaba ƙungiyar ba wai a online kawai ta tsaya ba, ta zama ta zahiri. Though mutane, mafiyan mutane suke ciki matan aure ne, da ma wasu ba nan garin suka aure ba, wasu kuma 'yan nan ne. So dai abu ne mai wahala, amma still dai muna ƙoƙari mu ga marubuta da kansu suna neman mu, saboda mun yi ta sa sanarwa cewa in ka san kana sha'awar rubutu ko kuma kana harkar rubuce-rubuce, za ka iya mana magana, saboda kai ma mu san ta yadda za a yi duka mu haɗa kanmu. In muka haɗa kan muka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, za mu iya zama kamar hub ta Kano, ƙungiyar marubutan Kano da sauran.